Masu sauraron mu, barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Rayuwar Zaituna, kashi na 12. Murmushi na jin daɗi ya yi lokacin da ya kalli plan ɗin gidan da ake gina masa. Aljannar duniya zai gina mata. Shekaru 15 da ya yi yana shan wahala, yana fama da jure zama da Madam Talatu, wacce ko sau ɗaya bata taɓa burge shi ba. Ya yi komai ne domin ta, kuma ya tabbata yanzu ya mallaki abin da ko Tijjani zai shekara 30 yana aikin albashi, ba zai samu rabin kuɗin da yake da shi ba. Saura lokaci kaɗan ya koma gare ta. Masu ginin sun ce masa cikin wata 2 za a kammala komai. Ba shi da matsala da wannan, zai iya jure wata 2n nan, musamman ma da yake da yaƙinin kafin wata 2n nan za ta kasance cikin kaɗaici, cikin tsananin buƙata. Ba ƙaramin kewar mijinta za ta yi ba idan ya tafi, ɗawainiya zai mata yawa idan baya nan, amma tafiyar tana da mahimmanci. Gwamnatin tarayya ne ta tura TJ Oxford don yin digirin digirgir, wato PhD ɗinsa. Tun kwana 3 da ya wuce Maryam ta gama haɗa masa kayansa, tafiyar kawai ake jira, daɗinta ma ranar tafiyar zai faɗo a kwananta ne. Wani littafi take karantawa lokacin da Salman ya shigo ɗakin da gudu. "Mommy, ba na hana ka shigowa ɗaki ba sallama ba?" Ta daka masa tsawa. Salman da gulma ke cinsa ya koma bakin ƙofa da sauri ya yi sallama, Maryam ta amsa ta ce ya shigo. "Mommy, Adaeze is eating cake in the kitchen." "Oh, ni ‘yar nan, ina za ta kai kwaɗayi ne?" Ta furta a fili tana miƙewa tsaye. Ta bi bayan Salman da ya fita da gudu yana so ya ga yadda Mommy za ta punishing yayar tasa. Cake ne Mommy ta yi saboda birthday ɗin Salman da za a yi nan da kwana 7. Amma saboda tafiyar daddyn su shi yasa za a yi shi gobe. Da safe ta baking cake ɗin akan da yamma zuwa dare za ta decorating ɗinsa. Ashe a cicin gidan ta je ta hau kai. A karo na biyar Zaituna ta sake buɗe fridge ɗin ta ɗauko cupcake ɗin da ke ciki. Bata taɓa babban cake ɗin ba, amma cupcake guda shida da ke kusa da shi duk ta rarake saman saman ta cinye. Wannan karon za ta cinye ɗaya ne, idan Mommy ta tambaya ta ce guda biyar ne ba shida ba. Tana cikin ci ta ji an ja kunnenta ana murɗawa. Tsabar daɗin cake bata san yaushe Momin ta shigo kicin ɗin ba. "Ba kya jin magana, Zaituna. Sau nawa ina hana ki ɗaukan abu ba tare da kin tambaya ba?" Zaituna ta ɓare baki sai kuka, shi kuma Salman sai dariya yake mata. "Na hana ki kwaɗayi, Zaituna, ba kya ji. Do you want me to beat you?" Tana magana tana ci gaba da murɗa mata kunne. "Kin fara ko? Kin fara ko?" Ta tsinkaye muryar shi a kicin ɗin. "Kai kake ɓata yarinyar Najiba, yadda ta dawo fa, kalle ta fa." TJ ya kamo hannun Zaituna yana tambayar me ya faru. Salman ya shiga bada bahasin abin da Zaitunan ta yi. TJ ya je ya buɗe fridge ɗin ya ɗauko cupcake guda biyu ya miƙa mata ya ce, "Daina kuka kin ji? Zo mu je ki ci wannan, idan bai ishe ki ba zan ƙara miki." Ai kuwa ta daina kukan da take, ta karɓi cupcake ɗin ta fara ci. TJ ya ja hannunta suka bar wajen. Maryam ta girgiza kai kawai ta koma wajen fridge ɗin don ta ga ta'adin da Zaituna ta yi. Ta ci sa'a ma bata taɓa cake ɗin birthday ɗin ba. Da dare tana decorating cake kusan ƙarfe 8 na dare sai ga TJ ya shigo yi musu sallama don ba a gidanta zai kwana ba. "Sannu da aiki, uwar gida ran gida. Sannu da lallashi," ta faɗa tana murmushi. Ya lakato buttercream icing ɗin a hannunsa ya lashe. "Dear, kai dai da shan zaƙi." "Ya zan yi, abin da ya fito da mu daga ƙauye kenan." Dariya ta fara, shi ma ya taya ta. "Zan yi missing ɗinku sosai, Maryam," ya faɗa bayan ya daina dariyan. "Mu ma haka." Shiru ne ya biyo bayan abin da ta ce, sai can TJ ya ja dogon numfashi ya ce, "Maryam, ba don halina ba, ba kuma don halin Iya ko Hajju ba. Don Allah, zan bar miki amanar Humaira da Sadiq, musamman ma Sadiq, ki haƙuri, ki kula min da su." Shekara ɗaya bayan Maryam ta haifi Salman, Hajju ta sake haihuwa, ita ma ta samu Abubakar Sadiq. Kuma still shi ɗin sikila ne, sai dai shi har yanzu yana raye. Shekara 2n farko sun ɗauka ba zai yi rai ba don yadda ciwonsa ke tashi akai-akai. Amma yanzu da ya cika shekara 3 abin ya zo masa da sauƙi, don yanzu ma ana son sa shi a makaranta idan an shiga sabon term. Bayan haihuwan Sadiq, TJ ya kai Hajju aka mata planning saboda yadda Hajju ke saurin ɗaukan ciki, ba zai juri samun ‘ya'ya SS ba, yaro ya wahala su ma su wahala. Murmushi Maryam ta yi ta ce, "Kar ka damu, Allah zai kula maka da mu gaba ɗaya har ka je ka dawo." Bayan tafiyar TJ, gidan ya mata faɗi. A da kullum sai ta gan shi, ko da ba ita ke da girki ba, zai zo ya duba ta da yaranta da safe da kuma dare, wani lokaci har da rana. Amma yanzu shi kenan ba za ta sake ganinsa ba har sai ya shekara. Ya ce zai yi ƙoƙarin zuwa musu bayan wata 6, amma ta sani da wahala hakan ya yiwu. Yaran ma kewarsa suke yi, ya sa kwana 2 suka nutsu, ba sa damunta da rigima.
Zaituna kuwa ta zama babbar banza, don kukan rashin dadinta da take ƙaninta Salman bai yi ba. Kullum sai ta tambayi Maryam saura kwana nawa dadinta ya dawo, Maryam ta ce mata ya kusa dawowa. Bisa amanar 'ya'yansa da ya bar mata, ko da yaushe Maryam tana zuwa gidan Hajjo ta duba su. Iya dai har yau ba ta amsa gaisuwan Maryam, ita ma Maryam ɗin tana yi ne kawai don ta fita hakkinta. Humaira kufulancin da ta ɗauko shi yasa ba ta son Zaituna da Momi kamar yadda ake kiran Maryam. Shi kam Sadiq da ya ganta zai fara murna. Makaranta ɗaya Humaira suke zuwa da Zaituna, amma ajinsu ba ɗaya ba, duk da haka ba sa jituwa. Wani lokaci idan Maryam ta yi abin marmari tana aika musu ta ce a ba wa yara. Iya a bata son Maryam ɗin, still idan Hajjo ta yi kaso bata raba da ita ba, za ta ce ina nata, Hajjo kuwa sai ta mata tsiya kafin ta bata, don bata da zuciya haka za ta ci. Ana kawo abinci daga gidan Maryam zaka ji falon ya buɗe da ƙamshi mai daɗi. Ita kuwa Maryam kullum ta zo sai ta yi mamakin yadda suka fara ɓata gidan TJ. Falon gaba ɗaya ba kyan gani. Ga wani wari-wari da ake ji ta rasa na menene. Banɗaki da ba sa wankewa akai-akai ne ko na rashin shara da mopping da ba sa yi. Daga ka ga rigan yaran akan kujera sai ka ga an bar kwanukan da aka ci abinci ba tattare ba. Wani lokaci ruwa ko kunu zai zube ba za a goge ba. Tunda suka raba gida, in dai TJ zai yi baƙo, to gidan Maryam zai sauke shi, ko da ba ranar girkin ta ba ne. Idan ba hakan yayi ba, ba ƙaramin kunyata shi Hajjo za ta yi ba. Tafiya Zaituna take da sauri-sauri kamar za ta kife. So take ta yi sauri ta kai abincin sannan ta koma su ci nasa abincin. Tsoronta kar kafin ta dawo sun kusa cinyewa. Tana riƙe da kwandon abincin ta yi sallama sannan ta tura ƙofar falon gidan. Iya ce a falon da Humaira suna kallo, Iya na yi wa Humaira tsifa. Ta tsani Iya, ba ta son ganinta. Ita ba don Momi ba, ba abin da zai sa ta dinga zuwa gidan. Ƙaraso wajen glass center table ɗin da ke falon, ta ajiye kwandon abincin, ta juya za ta tafi, Iya ta ce zo nan. Zaituna ta juyo ta kura mata ido. Shegiya, haka uwarki ta koya miki rashin kunya? Ki shigo ba za ki gaida ni ba? Ta turo baki ta ce ni ba shegiya ba ce. Iya ta tashi za ta make ta, Zaituna ta sa gudu za ta fita, sai gashi ta buge kwandon da ta ajiye a kan center table. Dama a baki baki ta ɗokana shi. Sai ga miyar abincin ya zube. Iya ki ga ta zubar mana da abinci? Humaira ta faɗa kamar za ta yi kuka. Iya ta ƙarasa ta damƙo Zaituna ta wanke ta da mari. Ba ki da hankali ko? Zaituna ta fashe da kuka. Hajjo da ke ɗaki ta leƙo tana hamma. Gandar girki take, shi yasa ta zauna a ɗaki tana zaman jiran girkin Maryam, don ta san yau Juma'a jazaman ne za ta aiko musu da abinci mai yawa. Tunda Sadiq ya ce ta dinga kawo musu abinci kullum saboda abincinta ya fi daɗi, yanzu kusan kullum sai ta kawo musu. Idan ba a kawo da rana ba, za a kawo da dare, wani lokaci da rana da dare duk tana aikowa. Ganin abin da ya faru ne ya sa Hajjo ta yi ja tsaki ta ce, yanzu gaba ɗaya miyan ne ya malale? Humaira ta ce akwai saura kaɗan. To wallahi ku ɗebe, da ba zan sake wani miya ba. Iya ta zunguri ƙeyar Zaituna ta ce ta wuce ta basu waje. Zaituna ta fita tana kuka. Sai da ta kusa isowa gida ta ƙara volume ɗin kukanta. Daga bakin ƙofa Auwal ya jawo ta jikinsa yana tambayan me ya faru. Ganin Momi ta tsura mata ido ya sa ta ce iya ce ta mare ni. Maryam ta san ba za ta yi ƙarya ba, don ba tarbiyyar da ta mata ba kenan. Amma kuma ba abin da za ta ce tunda ta san an yi hakan ne don ta yi magana. Maryam ta ce je ki wanke hannu ki zo mu ci abinci. Momi ta faɗa tana fashewa da wani sabon kuka. Maryam ta ce Auwal ya sake ta ya zo su ci abinci. Tarbiyyar da ta ɗaura masu shine dukansu suke haɗuwa su ci abinci a tire ɗaya. Ko TJ na nan ma duk ranar girkinta in dai yana nan dukansu suke haɗuwa su ci abincin tare. Tana tsaye tana kukan sakalci ta ga Momi ta serving abinci sun fara ci, ta dinga bin bakinsu da kallo yadda suke cin abincin hankali kwance. Ganin Salman ya ɗau ƙatuwar hanta yana ci hakan ya sa ta kasa haƙuri, ta zo da gudu ta zauna. Za ta sa hannu Maryam ta daka mata tsawa, don haka ta yi hanyar kicin a ɗari. Da ta dawo kuwa ta fi kowa ƙaton loma tana ci da sauri-sauri kamar abincin zai ƙare. Tuwon shinkafa da miyan egusi da ya ji naman kayan ciki da ɓomo ne sai ƙanshi miyan ke yi. Zaituna ki ci a hankali mana, Auwal ya faɗa yana kallon yadda take zare ido saboda ta cike bakinta da abinci kuma tuwon da zafi. Barta idan ta ƙware za ta yi hankali, Maryam ta faɗa tana kau da kai, shi kuwa ya miƙo mata ruwa a kofi ta karɓa ta kora. Tun daga marin da Iya ta mata ta daina kai abinci gidan. Idan an bata abinci sai ta tsaya a lungun da almajirai ke zama suna cin abinci ta juye musu. Sai ta ɗan tsaya kaɗan kafin ta wuce gida. Wani lokaci idan ta juye abincin a kwanon almajiran ko kafin ta juye idan ta ga nama dumu-dumu sai ta tsaya ta zaƙulo naman da ke ciki ta ci kafin ta juye musu ta wuce gida. Zaituna ta sa wa ranta ba za ta sake kai wa su Iya abinci ba. A rana na huɗu ne da Maryam ta je duba su Sadiq sai Hajjo ke mata habaici. Wai dan ta ga Sadiq ya damu da girkinta ne shi yasa take ja masa rai kafin ta aiko.
Ta yi maganar ne saboda missing daddaɗan girkin Maryam da suka yi cikin kwanakin. Maryam bata gane zancen ba, amma ta dake ta ce, "Sadiq, duk lokacin da kake son cin abinci, ka zo gida, ka ji?" Yaron ya gyaɗa mata kai. Dama yana son zuwa, Hajji ke hana shi. Ita a nata tunanin idan ya je ya ci a gidan Maryam ba za ta aiko musu ba. Tunda dai abincin da take aikowa ba abincin da Sadiq kaɗai zai ci ba ne. Zuwanta gida ta samu Zaituna na yin assignment a falo. Sai da ta zauna ta ce, "Adaeze, zo nan." Zaituna ta taso da sauri. Don ta san in dai Momi ta kira ta da Adaeze ko Princess, to za a lallashe ta ne da abin ƙwalama. Ɗazu da rana ta fasa wa Mommy plate, sai Mommy ta sa ta kneel down, ta ɗaga hannu ta rufe ido na kusan minti 15. Maryam ta ɗaura Zaituna akan cinyarta tana shafa kitson cuku da aka mata wanda jelarsa ya sauka har kafaɗunta. Maryam da TJ duka suna da gashi, sai dai Zaituna yanayin gashin TJ ta ɗauko, baƙi mai santsi, ba kamar na Maryam ɗin da yake brown kuma kinky hair ba. "Adaeze, a wa kike kaiwa abinci idan na aike ki gidan iya?" Nan da nan idonta ya kawo ruwa. "Ban ce ki min kuka ba, gaskiya kawai zaki faɗa min. Idan kika yi ƙarya zan gane kuma dukan ki zan yi." "Mommy, I'm sorry," ta faɗa tana fashewa da kuka. "Zubarwa kike yi?" Zaituna ta yi saurin girgiza kai. "Ya kike yi da shi?" Sai da ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, "Almajirai nake kaiwa." Maryam ta ƙura mata ido don ta gane ko ƙarya take yi, amma gaskiyar dai ta faɗa. Ta sani saboda abin da iyan ta mata ya sa ta ɗau wannan matakin. She won't blame her tunda iya ce ta creating wannan ƙiyayyar tun farko. Ta sa hannu ta goge ma Zaituna hawaye ta ce, "Shikenan, daga yau za ta dinga aikan Auwal, idan baya nan za ta nemi almajiri ya dinga kai musu." Zaituna ta gyaɗa kai. "Maman Bola, Maman Bola." Humaira ta dinga faɗa lokacin da suka fito daga cikin school za su je wajen Manu mai mashin wanda ke kawo su makaranta. Maman Bola suna ne da wata 'yar ajin su Zaitunan ta sa mata saboda kullum ita ce da tarkacen ciye-ciye idan ta zo school. Tsaf-tsaf za a shirya ta zuwa makaranta, amma kafin a tashi ta ɓata jikinta. Idan baka ga uniform ɗin yayi dumu-dumu da kayan ƙwalama ko maiƙon abinci ba, za ka ga ya ɓaci da ƙasa. Tana zaune a aji tun ma kafin a fita break za ka ga ta fara buɗe food flask ɗinta tana cin soyayyen dankali ko ƙwai. Idan ta ɗebi loma ɗaya biyu, ta ga za a gane ta, sai ta yi saurin rufewa ta goge hannunta na maiƙo a jikin uniform ɗin. Zaituna kenan. Humaira bata san da sunan ba, sai yau suna fitowa Habiba 'yar class ɗin su Zaitunan ta kira ta da shi. Shine Humairan ta samu sai tsokanar ta take yi. Zaituna bata kula ta ba, don Momi ta hana ta dukan Humaira. Kullum ta kawo ƙaranta sai ta riƙa cewa ita ce babba, ta yi haƙuri. Ita kuma Maryam bata son ƙara ingiza wutar gaban da iya ta kunna ne tsakanin yaran. Daidai wajen ɗalibai da yawa da ke jiran a zo a ɗauke su, Zaituna ta yi wuf ta cire hulan Humaira. Kitson cuku da aka basu a satin shine akan Humaira, amma da ke bata da gashi, cukun ya ƙi haɗuwa. Balle ma har a haɗe shi a dunƙule kamar yadda na Zaituna ya yi. Zaituna ta fara tsokanarta, "Ku ga Humaira mai ƙwaƙuyayyen gashi, ƙwaƙus ƙwaƙus kuskus ƙwaƙus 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 kuskus." Haka ake tsokalar yaran da ba su da gashi a class ɗinsu. Kuma abin na sosa musu rai har kaga suna kuka. Wani lokaci sai anti ta tsawatar ake denawa. Ita ma Humaira kuka ta fara, musamman da ta hango wasu ɗaliban sa'anninta na dariya. Har Manu mai mashin ya sauke su, Humaira bata daina kuka ba. Ta shiga gida da gudu tana ta kuka. Straight ɗakin iya ta wuce tunda bata ganta a falo ba. Momi bata dawo daga ofis da wuri ba, don haka gidan maƙotansu Maman Fawaz suka wuce don su jira ta. Da ke Auwal sai ƙarfe 2 zai dawo saboda a JSS2 yake. Idan kuma ya riga ta dawowa zai karɓi key a wajen Maman Fawaz ya buɗe musu gidan. Suna zaune a falo suna wasa da yaran Maman Fawaz sai ga iya ta yi sallama hannunta riƙe da Humaira. "Iya, ga ta nan, dama nan suke zama idan momin su bata nan," Humaira ta faɗa tana nuna Zaituna. "Zo nan dan uwarki." "A'a, iya ke ce a gidan namu?" Maman Fawaz ta faɗa fitowanta kenan daga kicin. Iya bata kula Maman Fawaz ba, ta je ta finciko Zaituna. "Don Allah ki yi haƙuri, kin san sha'anin yara." "Ba ruwanki, jikata ce," iya ta katse ta. Zaituna na kuka haka iya ta jata suka bar gidan. Dare gidan Hajjo suka wuce, wanda tun a hanya iyan ke ta surfa masifa. Suna zuwa kuwa ta ɗauko almakashi ta danne ta ta fara aske mata gashi. Tana faɗin gaba ta ƙara yi wa Humaira shalele dariya ƙwandala za ta mata. Humaira na dariya ganin yadda dogon gashin Zaituna ke zubewa a ƙasa. "Iya, kin san dai Maryam ba za ta yi shiru ba ko?" Hajjo ta faɗa bayan ta fito daga kicin jin kukan Zaituna. "To ko ubanta yana nan ya isa ya yi magana balle uwarta Inyamura?" Hajjo ta taɓe baki ta koma kicin ɗin. Jikar ta ce, don haka ba ruwanta da abin da take yi. Bayan ta aske gashin wanda ya saura kamar irin low cut ɗin nan, sannan ta riƙe kunnenta ta ce, "Duk ranar da kika sake tsokanarta sai na ɓaɓɓalla ki." Har gara Salman sau dubu a wajen iya akan Zaituna wacce kamanninta da Maryam ya ƙara sa mata baƙin jini a wajen iyan.
Bambancinta da Maryam kawai farin fata ne, wacce ita Zaitunan ta ɗauko baƙin fatan TJ. Da gudu Zaituna ta fice a falon, wanda tsabar bata ganin gabanta sai da ta bugu da ƙofa. Ko zafin buguwar bata ji ba, ta fice daga gidan tana kuka. A hanya ta haɗu da Auwal da ke shirin shiga gidan Maman Fawaz. Zaituna, waye dake ki? Ina kika je? Iya ce ta dake ki ko Umma Hajjo? Duk tambayoyinsa ba wanda ta amsa masa, sai kuka kawai. A bakin ƙofa ta tsaya tana kuka tana jiran mominta. Auwal yayi ta shiga gida ta ƙi. Da haka shi ma ya tsaya bakin ƙofan yana ci gaba da lallashinta. Shi bai ma lura da kanta ba saboda akwai hula a kanta. Salman na ganin yadda Zaituna ke ta kuka sai shi ma ya fara kuka. Suna yawan faɗa da addarsa amma yana son ta sosai. A haka Momi ta dawo daga ofis kusan ƙarfe 2:30 ta same su. Tana saukowa daga mashin Zaituna ta je ta faɗa jikinta tana kuka tana kiran Momi. What happened? Auwal, me ya same ta? Ni ma ban sani ba, amma ina tunanin Iya ce ta dake ta. Maryam ta ɗan sunkuya daidai tsayin Zaituna ta ce, Adeze, waye dake ki? Zaituna ta sa hannu ta cire hulan kanta tana ci gaba da kuka. Iya did this to you? Ta gyaɗa mata kai. Rarrashinta ta fara yi amma ina, ta ƙi yin shiru. Kukan ya sa Maryam ta ɗauke ta duk da girmanta, a hakan ta shiga da ita cikin gida. Yau duk kayan ƙwalamar da Zaituna ke so an mata tayin su amma ta ƙi ci, sai kuka take ta yi. Daga baya ne ma Maryam ta lura da fashewar da gefen goshinta ya yi. Ta goge mata jinin da ya bushe ta shafa mata magani. A jikinta ta kwanta tana shafa bayanta har ta yi bacci, sannan ta kwantar da ita a gado. Ranta idan ya yi dubu to ya ɓaci. Ba za ta bari a ci gaba da cin zalin ‘yarta ba, da haka ta wuce gidan Hajjo cike da ɓacin rai. Spaghetti ce aka yi dafa dukanta wanda ya yi wani irin dahuwa sosai ya caɓe, amma a haka suka zauna suna ci. Humaira dai wasa take yi da shi don abincin bai mata ba. ‘Yar Indomie noodles ɗin nan ummanta ba ta dafa mata yayi kyau kamar na sauran ‘yan ajinsu. Sallama da ta zama dole Maryam ta yi lokacin da ta shigo falon. Duk suka tsura mata ido, Sadiq ne kaɗai baya wajen don ya yi bacci a ɗaki. Wallahi, wallahi duk ranar da wani a gidan nan ya sake taɓa min lafiyar ‘yata sai hukuma ta raba mu. Ko da kuwa uwar da ta haifi ubanta ne. Cin zalin ya isa haka, ya isa haka, I repeat, ya isa haka. Idan ba a son ‘yata, a bar min ita, ina son kayana. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Daga haka Maryam ta fice a gidan. Har ta gama magana, babu wacce ta yi magana. Ita kanta Iya yadda Maryam ke ta masifa da ƙarfi sai da ta tsorata. Daren ranar sai da Zaituna ta kwana da zazzaɓi saboda kuka da ta sha. Exams yaran ke yi, da haka da wuri suka dawo gida. Yau ma sun jima da dawowa suna ta damunta da rigima, ta tura su gidan su Fawaz. Shi kuwa Auwal ya je aski, ba ta jin daɗi ya sa ta dawo daga ofis tun ƙarfe 11 na safe. Laulayi ne take wanda bata san tana ɗauke da cikin ba sai sati 2 da suka wuce, wanda ya kama satin TJ 6 da barin ƙasar. Jin ana buga ƙofa ne ya sa ta tashi daga baccin da ta ɗan fara yi. Zaituna! Salman! Ta fara kiran sunan yaran amma shiru, da haka ta sa a ranta ba su ba ne. Doguwar riga ce a jikinta, da haka gyalensa kawai ta yafa ta fito. Jin yana ta buga ƙofa ba amsa ba ne ya sa shi buɗe ƙofan, ai kuwa ya ji shi a buɗe, ba tare da wani shayi ba ya kusa kai cikin gidan. Ko ina tsaf-tsaf a falon sai ƙamshi ke tashi, ya yi murmushi don ya san Maryam ce da wannan gyaran. Fitowar da za ta yi a ɗaki sai ta ga wani guntun mutum a tsakiyar falonta ya ƙura wa hotonsu da ke jikin bango ido. Hoto ne da suka yi duka gidan ranar birthday ɗin Salman na cika shekara 4 a duniya. Malam, lafiya zaka shigo min gida ba tare da izinin masu Maganar ta kafe lokacin da mutumin ya juyo. Shekaru 15 rabon da ta sa shi a ido. Ita ta ma manta da batunsa, saɓanin wancan da ta sani da yake yaro ɗan ƙauye mai kusan shekaru 20. Wannan ya ƙara girma da wayewa, ga alamun hutu ya ratsa shi. Muntari? Maryam ta furta cike da mamaki. No, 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 no. It's Alhaji Muntari. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.